Fi manakibiha, Allah ya sanya muku ƙasa horarra, saboda haka ga ta nan da faɗi, ku yi ta yawo cikin ta ku nemi arziki, wa kulu min rizqi, in kun samu ku ci arzikin Allah. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce waja'alna nahara ma'asha, mun sanya rana yini ya zaman tomi lokaci nema abinci ne. Saboda Allah da ya ce ma ka nemi taimakon shi, yana ne in ka shiga kasuwa ka nemi taimako, in ka shiga aikin ƙarfi ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala, duk abin da za ka yi ka nemi taimakon Allah. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, idan kai niyan aikata abu to ka dogara da Allah, ka nemi taimako wurin Allah, sai Allah ya kama maka. Yasa wata rana Sayyidina Umar ya taho, rana ta yi haka, yazo ran gadi masallaci, sai ya suke mutane suna ta kwana. Ka ku tashi, ku ya aka yi ba ku taya neman abinci? Suka ce a mu mun dogara da Allah kawai, arzikin mu zai zo ya iske mana. Yace kai, duk wanda bai tashi ba zan zane shi. Mu za ku gwada mu dogaro da Allah? Mu ba mu dogara da Allah mu ke taya nema. Ku tashi, kowa ya taya nema, ku zo ku zama ci makwance ga mutane, a tashi. Muna ganewa ko? To saboda haka kenan Allah subhanahu wataala yana son a roƙe shi, kuma Allah subhanahu wataala bayan yana so a roƙe shi a nemi taimakon shi, kuma shi ya shar'anta mu mu tashi mu nema. Kan mu yarda mu yi wasa da nema, nema dole ne. Ya zama sadi sai suka zo da bayanin cewa wato neman arziki, neman halaliya, neman aiki, kasuwanci da za ka yi wajibi ne, ba ma mustahabbi ba, wajibi ne. Muna ganewa ko? To saboda haka dole mu tashi mu nema, kuma cikin neman mu mu nemi taimakon Allah, sai Allah ya kama na. Allah ya kama mu. Malam ya ce rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce hasanun sahih, hadisi ne mai kyau kuma hadisi ne ingantacce. Allah ya samu dace. Wa an Salim bin Sa'd radiyallahu anhu qala, an karɓa hadisi daga Sa'ad dan Sa'ad, Allah ya kara mashi yarda, ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qal, sai ya ce ya rasulullah, ya ce ya kai ma'aikin Allah, dullani, ka nuna mani, ala amalin, akan wani aiki, idza amiltuhu, idan na aikata wannan aikin, ahabbani Allah, Allah zai so ni, zan samu soyayyan Allah subhanahu wataala, wa habbani an-nas, kuma mutane ma za su so ni. Wa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi izhad fi dunya, kai gudu a cikin duniya, kai gudun duniya, ma'ana ka guji duniya, tana banka kana gudu, ana baka kana cewa baka so. Yuhibbaka Allah, to Allah subhanahu wataala zai so ka in kai haka. In ka ki duniya to zaka samu soyayya Allah. Kaji. Wa zad fi ma inda nas, kuma ka guji abin da ke ga hannun mutane, ka limce idanunka ka bar kallon abin da ke hannun mutane, ka bar kwaɗayi. Yuhibbaka nas, sai ka mutane na son ka. Saboda ɗan adam an halicce shi akan son abun shi, ko ba haka ba? Ɗan adam yana son kayan shi, ba ya komi da shi, amma yana son ya aje abin shi kawai. Abin da za ka tambaye shi baka bai kai kawo ba, amma zai ga duka sa cikin damuwa, ya yi ƙarfin abin roƙon ne ba ya so, ya kwammace ya baka da kanshi. Galibin mutane haka suke, kaɗan ne cikin mutane waɗanda ba su damu da roƙo ba, kuma Allah ya ba su azanci, ko da ma ka roƙe su ba su da niyyar baka, to sun san hikimar da za su ma su rabu da kai lami lafiya, ba sai ka bata musu rai ba. Amma yawancin mutane rin su ɓacewa yake. Allah ya sa mu dace. Rawahu Ibn Majah wa ghayruhu, Ibn Majah da wani shi suka rawaito wannan hadisi. Malam ya ce a wa sanaduhu hasan, kuma sanadin wannan hadisi sanadi ne mai kyau, ma'ana hanyar shi hanya ce mai kyau. Wannan hadisi a cikin shi akwai bayanin falalan zuhudu da kuma ɗaukakar zuhudu. Zuhudu da mun riga mun yi bayanin shi can baya, mun ma karanto maganganu na malamai fassarar shi. Yawwa, to sai mutum ya koma ya tuna me muka ci. Daga cikin falalar zuhudu yana kasancewa mafari dalilin samun son Allah subhanahu wata'ala ga bawan shi, da kuma soyayyar mutane ga bawa. Saboda duk wanda ya guji abin da ke hannun mutane, to mutane za su so shi, su kamnace shi. Domin zukatan mutane an halicce su akan san kayansu, ko ba haka ba? Ɗan yana son abin shi. Wannan ɗabi'a ce, halitta ce. To ya rage ga mutum kuma wannan halitta ɗin Allah ya maka ita, to kuma Allah ya ce ka ba da, to yanzu sai Allah ta'ala ya ga ɗabi'a ka za ka bi ma ka hana, ko Allah kake neman son shi ka ba da. Shine kawai. Amma ba haka ba, duk ɗan adam ba ya san galibi. Ya kwammace ya aje kuɗin shi su yi ƙura, ya kwammace ya aje wasu kayan shi na buƙata su lalace da ya ɗauko ya ba wani. In sun lalace ya zo ya tattara su a kai kwandon shara a zuba. Shi ba ya buƙata su, bai komai da su, amma kuma ya hana wani. Wannan hadisi yana nuna cewa duk wanda yake so ya samu soyayya Allah, to ya guji duniya, irin gudun duniyar da muka faɗi can baya. Ba wai ba ruwanka da duniya ba. A'a, Allah ta'ala bai hana maka duniya ba, amma zaɓin ka ne in ka ce ba ka so dan kanka. Amma kakka ce haramun ce. Ita duniya tun daga ka cikinta, ai ya kaman haramun ce ka makura kanka ka tai ka bar ta. Kana cikinta, to tunda kana cikinta kenan kaga kana da buƙatar rayuwa a ciki. Kana da buƙatar, in baka ci ba ka sha zaka tagayyara. Zaka shiga halin kakanika yi ko? To kenan maimakin ka shiga irin wannan hali, sai ka ci ka sha gwargwadon buƙatarka, ka sa sutura gwargwadon buƙata. Wannan duk ba a hana ba. Kamar yadda duk bayanai sun riga sun gabata, wannan shi ake ce ma gudun duniya. Ka iya zamantowa ma duk garin nan ka yi kowa kuɗi, amma kuma kana gudun duniya. Kyamarta kake yi. Me yasa? Saboda duk wani haƙi Allah da ya rataye cikin dukiyar badawa kake. Kana taimakon malamai, kana taimakon almajirai, kana hidda zakka, kana taimako ma da ihsani na musamman da kake yi bayan haƙƙin Allah ɗin. Kuma neman ta ake yi. Kai ne gaba gaba, kai ne lamba 1 na masu kuɗin garin nan. Amma kuma kai ne mi? Kai kowa gudun duniya. Ga ka da kaya masu kyau da mota mai kyau, ba su yi ka mota mai kyau ba, ba su yi ka sutura mai kyau ba, ba su yi ka gida mai kyau ba, amma mi ba ka wasa da addinin Allah. Dukiyan ba ta zo ta hana ka wargi da addinin Allah ko watsi da shi ba. To zuhudu gare ka. Ka ba tunanin mai zuhudu shine mutumin za ganin da tsumma da ragga, kayan shi duk sun tsuha, takalmi duk sun lashe. A ya danganci shi, amma ba shi kadai ne zuhudu ba. Ka iya samun mutum mai haske, mai kilkili, ɗan kwalisa ne, amma kuma gudun duniya yake. To da wannan kwalisan tashi da wannan adan da wankan nashi duk bai hana shi in aka kira sallah ya je masallaci. Kuma ka ga yin sahun gaba ma, kuma in ya kare ya tsaya tasbihi, ya tashi ya nafila.
Allahu akbar.
Amma kuma ga wata dan kareriyar mota nan kusan miliyan 100 aka sa aka saita, amma kuma gudun duniya yake. Ya halitta ma. Ba haramun ba ne.
Allahu akbar.
To in mutum baya da abu ne sai ya ga banna ce yake. Ba banna ba ce. Kai ma an kana da haka zaka. Kuma Allah dama Allah bai hana ba.
Ƙwarai.
Dan kareren gidan kaga mutum yayi ba haramun ba ne. Ɗabi'a ta da haka take. Tunda Allah bai hana mu mutum ba, sai mutum yi abin da Allah ba ya so. A same ka da dukiya kana ma Allah ruwa. Ba ka zakka, ba ka ihsani, ba ruwanka da taimakon dangi, ba ruwanka da taimakon almajirai, ba ruwanka da taimakon addinin Allah, kawai sai dai a ta tara ta. To irin wannan shine ake ce ma san duniya. Da ka zama sabanin haka, to kana kin duniya. Domin duniyar da kake ciki ka same ta, amma kuma bata hana ka bin Allah ba. Bata hana ka san manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shikenan ba, ka gama da ita.
Ƙwarai.
An tambaye Imam Ahmad, aka ce mutum ya yi zamantowa yana da dinari 1000 kuma ya zamanto mai zuhudu? Yace ƙwarai ko. Aka ce kamar yaya? Yace in ga hannun shi dukiyar take, to ya zama mai zuhudu, amma in ta shiga zuciyar shi, to shikenan, dukiyar ta yi ƙarfin shi kenan.
Allahu akbar.
Kakka yarda dukiya ta shiga cikin zuciyarka ta zanna. Ka yarda ka riƙe ta nan, kullum tana nan, kullum ga hannunka take.
Dai lokacin da ta ɗan lailayo za ta ture ta kamera ta. Sai ka rayu rayuwa mai daɗi, ka rayu rayuwa ta bayan Allah. Sai da Usman mai kuɗi ne, mutumin da ya ɗauki raƙumi 1000 ya ba da kyauta.
Allahu akbar.
Mutumin da ya sawo abinci na raƙumi 500, aka zo ana yunwa fa, shi ya sau ne saboda ya raba bayan Allah, ya raba mutanen Madina gaba ɗaya. ‘Yan kasuwa suka lallabo, aka ce mun ji ka kawo raƙumi kaza, saboda haka nawa kayan suke? Ya faɗa musu. Suka ce to mun ƙara ma kaza. Ya ce an sai da ai akwai wanda ya sayi sai ya yi haka nan. Wani ya ce ni na ƙara, ya ce wani ya sai haka nan. Wani ya ƙara, ya ce an sayi sun wuce haka nan. Suka ce kai, sai na Usman, da Allah ga ya mu wane ne ya sayi? Mu ne ‘yan kasuwa ga muna, wane ne wanda yake da farashin da ya na? Ya ce Allah.
Shan kare.
Ya ce ni tuntuna na dama